Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yadda ake kalubalantar jaruman masana'antar Kannywood, ana kawo tsarabe-tsarabe a cikin tafiyoyinsu na yau da kullum, sai aka ƙara hango jarumi Ali Nuhu a ofis ɗinsa da wata mace, wanda yake nunawa da cewa kamar dai wajen aikinsu ɗaya, ko kuma ita dai ba jaruma ba ce. To amma dai duk yanda aka yi, ta zo ne ita ma tana so ta fara harkar fim. Wanda wayannan hotuna suka yi matuƙar ba mutane mamaki ta yanda jarumin Ali Nuhu ya kasance na musamman, wanda ita ma kuma jarumar da ta zo tana son yin fim ɗin, ko kuma dai mutane ne dai sun shiga cikin rudani da zato, wanda kowa yake faɗan albarkacin bakinsa a bisa kan wannan hotuna. Shine muka ga kuma ya dace mu kawo muku su, kuma nuna muku, kuma mu tunatar da ku abin da mutane da irin raɗe-raɗin da suke yi akan 'yan fim, da cewa ba za a taɓa shigar da ke fim ba sai an yi wani abu da ke ko kuma wani abu makamancin haka. Ya kamata dama a ce ana warwa da mutane kai a dangane da irin yanayin tuhume-tuhumen da suke wa 'yan masana'antar Kannywood na yau da kullum na rashin yi masa adalci, musamman ta inda idan aka ɗauko magana wacce ta shafi 'yan jaruman masana'antar Kannywood, sai ka ji ana nuna cewa su ba su da wani 'yanci a rayuwa, wanda kawai su an maida su kuma baya yanayin yadda aka ɗau mutane. Lalle babu shakka wannan al'amari yana matuƙar yi masu ciwo, haka zalika yana matuƙar sawa su ji kamar ba su da wasu masoya. Don haka duk wani lokaci da kaga an ƙure jarumi ko jaruma, wasu zaka ga sun fito suna zage-zage, suna sanar da masoyansu suna kallon irin wannan zage-zage da suke yi, kuma suna sanar da cewa masoyansu ba za su ji daɗin wannan zage-zage da suke ba. To amma ai a zuciyarsu akwai wata tasu ta musamman tsakaninsu da masoyan nasu, tunda su masoyan nasu kaɗan suke jira su ga wani abu wanda ya zo masu na rashin daidai, sai kaga kuma sun fara ɗauka suna jita-jita kuma suna bita da kulli. In masoyi na haƙiƙa ne, ɓoye aikin tsiyarka yake, ɗauko aikin karin kai fallasa. To menene dai gaskiya al'amari tsakanin mutanen gari da jaruman masana'antar Kano? Ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Wanda jaruman masana'antar Kano sukan iya fitowa su yi abubuwa da dama wanda yake nuna cewa suna tare da masoyan nasu na bayan fili, wanda sai kuma su ma masoyan nasu su riƙa nuna cewa ga gwaninsu ga kuma gwaninsu a cikin masana'antar ta Kannywood. Su dai kuma a zuciyoyinsu akan cewa idan an tsaya an duba an bincika kuma an yi duba na hakika, abun ba haka ba ne. Kamar yadda ake zato, akwai bambanci ƙwarai da gaske karara tsakanin jaruman masana'antar Kannywood kuma da masu kallon su ne da kullum, yanayin yadda mu'amalar su take kasancewa da kuma yanayin yadda zarge-zarge yake shiga tsakanin jarumai da kuma su kansu masu kallon su, da kuma yadda waɗansu masu kallon suke shigar da zargi a dangane da jaruman masana'antar Kannywood ɗin, da kuma yadda su ma waɗanda suke ba ruwansu 'yan gefe-gefe, wato ɗaya waɗansu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin, suke daɗa sa zargi a cikin zuciyoyin masu kallon, wanda ake so a ci gaba da kallon 'yan Kannywood ɗin a haka. Wanda hango wannan bidiyo da kuma wannan hotuna na Ali Nuhu sai ya ba da goyon baya wajen ganin cewa ai jaruman masana'antar Kano ɗin suna abubuwan su ne bisa tsafta, duba da yanayin idan ka kalli hoton ka san cewa lalle babu shakka wannan ofis ɗin jarumi Ali Nuhu ne, da kuma wannan wacce suke tare hakika wata ce dai wacce ita ma take harkar fim, wanda za ga tana rubuce-rubuce ne a benci, wanda abin da ya cikin tsafta kamar yadda mutane su kuma ba su ɗau hakan ba. Lalle babu shakka mutane suna shiga cikin zargi da kuma zato a dangane da irin yanayin yadda suke yaɗa jita-jita akan jaruman masana'antar Kannywood na rashin da'a ko kuma fitsara. Sai dai su ma ko masu kallon suna da irin nasu laifin wajen ganin cewa ya kamata ku riƙa tabbatar da abu kafin yaɗa abu. Sai dai su ma kuma jaruman masana'antar Kannywood din suna da nasu laifin wajen ganin cewa suna yin abubuwa waɗanda ba su dace ba. Shi yasa ma ko da yaushe idan aka tashi aka kiran jaruman masana'antar Kano din da irin kalmomin da ma ba su dace a kira su ba. Wannan ya ba da goyon baya wajen ganin cewa jaruman masana'antar Kano din ba su da wata afanna wajen mutane da za a gani a faɗa. Ku ci gaba da yi mana comment da liking masu sauraron mu ne da kullum, ta yadda za mu ci gaba da kawo muku labaran da zarar mun ɗora.